To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Wannan shiri namu shiri ne wanda yake bawa kowa faɗin albarkacin baki. Babu zagi, babu cin mutunci. A yau muna tare da ɗaya daga cikin shugabanni na Gurmaɗa, Alhaji Tukur Ambursa daga birnin Kebbi. Alhaji Tukur Ambursa, barkanka da shigowa wannan fili namu na Mu Tattauna.
Barka gari.
Alhaji Tukur, me ya zo da kai wannan fili namu na Mu Tattauna?
To, abinda ya zo da ni filin Mu Tattauna abu ne wanda muka gani zai taso wanda ba daidai ba. Shi ya kawo ne cikin filin Mu Tattauna, saboda waɗannan ƙungiyoyi da muka haɗa na harkar dambe, kudu, Gurmaɗa, Kudawa, Jamus. Mun haɗa su ne akan mu mutunta junanmu kuma mu yi abu na raha, na wasa, ba cutarwa.
Haka ne. To, Alhaji Tukur Ambursa, menene zafi?
To, abin da ya zafi, akwai wani wanda ya ce Gurmaɗa ne, ya ɗauko tafiya da ba ta Gurmaɗa ba, shi ne ya zafi. Idan yau ya san kai mutum ne mai mutunci ko kuma mai daraja, mai kima, zai kire ka ya ce maka ai akwai malamin da ya son haɗa ka da shi. To ya ce wajen malamin, shi ya so ya kashe kuɗin shi, amma malami ya ce a'a, sai dai kai karan kanka abin da ka biɗa.
Haka ne.
Sannan na haka aiki shi. To akan soyayya da yake da kai ya so ya kashe kuɗin, to ba gaskiya ba ne, yaudar mutane na yake yi. To shi na muka diba mu Gurmaɗa, gaskiya ba za mu zauna da mutum irin wannan ba.
Haka ne. To Alhaji Tukur, wannan abun ya zama kamar zamba kenan za mu ce, ko yaudara ko kuma damfara kenan?
Eh, dukan su ya haɗe shi.
Haka ne.
Zamba cikin aminci, yaudara, cin amana.
Haka ne. To, Alhaji Tukur, wannan ɓangare, wannan wanda yake wannan halayya ta, za mu iya cewa halayya ce kamar ta banza. A wani ɓangare yake a cikin masu harkar sha'awar kallon dambe? Bangaren kudu ne ko Gurmaɗa ne ko kuma Jamus ne?
Eh, to yanzu gaskiya ni ban iya cewa ga ɓangaren da yake, sai dai na san sunan shi kuma zan ga maka sunan shi. Saboda ko waɗanne mutane yana mu'amala da su, amma a zahiri zai ce shi Gurmaɗa ne, to kuma ba Gurmaɗa ba ne. Saboda Gurmaɗa ba su tibi a banza.
To Alhaji Tukur, ya za ka ce shi Gurmaɗa ne amma kuma ba Gurmaɗa ba ne? Ka ce mun dai a cikin Gurmaɗa yake, sai dai in yanzu ne kuke so ku fidda shi daga cikin Gurmaɗa.
To gaskiya mu idan Gurmaɗa ne da bai yi haka ba.
To ina tare da kai.
To na ɗaya dai abin da yasa, akwai wani direban Dangote, ina ganin bakudi na ko Jamus ne.
Eh, menene sunansa?
To ban san sunansa ba, amma dai shi ya in duk wanda ke cikin guru waɗanda suka yi wannan matsala akwai dan an kamin korafin ne yiwa da shi.
Haka ne.
Ya kira shi ya anshe mishi ₦350,000.
Haka ne.
Shi kame wasu layoyi.
To Alhaji Tukur, kafin mu nisa, masu kallo, saboda a gujewa fadawa tarkon irin waɗannan mutane, masu sauraro su ji wai wane ne wannan ma, saboda kai ya ƙara faɗa kan wani.
Adamu Kwaifa ne.
Adamu Kwaifa. Haka ne. Wato shi Adamu Kwaifa shine yake irin wannan hali wanda kuke ganin cewa bai yi kama da halin mutanen kirki ba?
Eh.
Ko in ce kuna zargin sa yana hali da bai kama da mutanen kirki ba?
Eh.
Zargi kuke ko kun tabbatar?
Ba zargi ba ne, ya tabbatar. Ni ne kamar gaya da kai nan. Ya kira ni ya ce min ga mota an bashi, za a mai gwanjonta. Ya ce a ni in dai har gwanjo na wuce ma'aikata ta in je in neme ta. Sai ya ce a kai ma ba sai na kashe kuɗi na ba, kuɗi kaɗan ne zan ki an san min motar nan. To ba sa halinsa ba. Sai na ɗauki kuɗi na bashi.
Har nawa?
Na bashi ₦20,000 wa wata a sama wata takarda hannu. Na bashi ₦10,000, na bashi to ban da ya takata ma kuɗin da ya ta an sagara.
Haka ne.
Saboda ni duk lokacin da ya to kotu ta ce ba waɗannan kuɗin, zan bashi kuɗin. Ba sai ya sa yaudara ba. Ka fahimce ni?
Haka ne.
Har kuɗi suka taru suka yawa ga hannun shi.
Irin kuɗaɗen da ka bashi.
Irin kuɗaɗen da bashi.
Misali a taƙaice, a kimance kana ganin ka bashi kuɗi ɗaya ɗaya har nawa?
Zai kai naira 60,000.
Zai kai naira 60,000. To shi wannan Adamu Kwaifa wanda ake ganin cikin Gurmaɗa yake, yanzu za mu ce irin wannan hali ya sa kun kore shi daga cikin Gurmaɗa kenan?
Tabban oga magana kai da kai, ƙungiya ta ƙasa ta samu kore shi, kuma mun kore shi, bai cikin guru ko guda na cikin Gurmaɗa.
To yanzu ina ya faɗa?
To wanda ka bashi aiki ya ta ya saurari abin korafin Gurmaɗa ko kuma sauran sirrin Gurmaɗa, to kila ta yi koma wajen su.
Alhaji Tukur, kusan za mu iya cewa wannan a irin wannan ɗabi'a kusan musamman za mu iya cewa kai harkar kallon wasan dambe harka ce ta nishaɗi, kuma harka ce wanda ta samu ɓangarori uku, da ɓangaren Gurmaɗa da kuma ɓangaren Jamus da Kudawa. Kusan za mu iya cewa ana haɗuwa a haɗu a yi mutunci. Shi wannan ban Allah za mu iya cewa kamar yana ɓata muku suna kenan?
Eh, gaskiya yana ɓata mana suna kenan. Shi na ya samu kuma mai da wannan ba mu koyi shi. Aliyu.
Na'am.
Yau ba kuɗi supporter ba kuɗi ya ce mana gashi ya zo Birnin Kebbi. To wallahi sai inda garin mai kare ba za mu yi da abincin shi da wurin kwancin shi ba. Idan mu bari ya ɗauki nauyin kanshi. Mu Gurmaɗa za mu ɗauki wannan nauyin.
Haka ne.
Idan arewa suka zo nan Birnin Kebbi, sai inda garin mai kare. Mu ma idan mu namu suka je, kana ganin ana ta hotuna, wani ya haɗu da wani an juya. Sai a yi magana raha.
Gaskiya ne.
To idan cuta ta shigo ciki, idan ka ga mutum kamar ka ga maciji ne za ka sheka.
Haka ne.
Sannan kuma zai wace lalura, wanga ban yarda wanga ba, wani bai yarda wanga ba.
Haka ne.
To mu kuma ba za mu yarda ba, za mu lamunce mu kowa ba.
Bayan ga kora, Alhaji Tukur Ambursa, akwai wani mataki da kuka ɗauka a matsayin ku na shugabanni ganin cewa za ku ga ya ɓata muku suna a matsayin ku na shugabannin Gurmaɗa, ganin cewa daga cikin ku ya fito?
Eh, to dama mun so mu kama shi, duk wanda ya ci kuɗin sa sai ya bashe su. To wannan kuma ba hurumin mu ba ne, saboda ba cikin gurin an kai ba, ba mu samu mu'amala ce da wanda an shi kuɗin shi ba. To ya shigo cikin gurin ne saboda mutane ana ɗan raha, a yi abuta da wannan, a yi kaza, a yi kaza, ana raha. In ya zo, to sai aka zo aka yarda da shi, to shi na mai da abin zalunci. To da haka tun da ya yi gefe da cikin group ne ya yi wannan magana ta an sa kuɗin mutane, to wallahi ba za mu yarda ba, sai ya ba da kuɗin mutane.
Kun samu ƙorafi na irin waɗannan zamba cikin aminci na mutum nawa daga gare shi?
To yanzu ya kai na mutum shidda ko bakwai haka.
Wanda ake zargin cewa ya cuce su?
Ya cuce su.
Haka ne. To abu na ƙarshe, Alhaji Tukur, ganin cewa shi Kwaifa, kace Kwaifa ko? Misali idan yanzu ya tuba ya gane yayi kuskure, za ku ƙara dawo da shi cikin ku?
Ba za mu dawo da shi ba. Ko ya tuba, saboda ba zai bari ba. Nan shekaran jiya ya kira shugaban gurin na ƙasa.
Alhaji ya Kashi Ankari.
Alhaji ya Kashi Ankari, wallahi bai san wanda da muka ba. Amma mun ɗauki Adamu Kwaifa mun je da shi Abuja. Suka gaisa da shi da Alhaji ya Kashi Ankari. To sai je ka bugo ma Hajiya ta Madina a Niger.
Haka ne.
Sai ya ce mata Alhaji ya lallabe shi kama mutum 20 ɗaki. To su ya faɗa mata ha bai iya wa kashe kuɗi ya Gurma da ya rage kashe kuɗi ya Gurma da. Wanda Alhaji ya wallahi kullum ba ta bai da.
Haka ne.
To yanzu kuma ina ga maka wannan Aliyu.
Na'am.
Yanzu ya kai hau shekara 58 ko da bakwai ko da shidda a shekarun wannan dattijon.
Shi shekarunsa na haihuwa kenan, ba yaro ba ne kenan.
Ba yaro ba ne.
Na'am.
Dukan muna da muka magana kai ya girme mu.
Na'am.
To shi irin wannan halin ya za a yi kaga shi zai gyaru?
Gaskiya.
Ai wannan sai dai kai nisa da shi.
To kaga wannan batu na kamar masu sauraro da za su ɗauka ko yaro ne ma kenan, matashi kenan. Kaga batun ka ya nuna ba yaro ba ne ma kenan.
Ba yaro ba ne.
Haka ne.
Ba yaro ba ne.
To Alhaji Tukur, a matsayin ku na shugabanni na wannan tafiya, Abu na ƙarshe, me za ku ce, wani jan hankali za ku yi ga irin wannan mutane wanda ake ganin masu zamba cikin aminci kuma su shigo cikin mutane masu mutunci su raɓe da su? Wani irin kira za ka yi ga ɓangarorin nan gaba ɗaya uku, Jamus, Kudu da kuma ku Gurmaɗa?
Aliyu, yanzu ga magana ganin maka da kai, akwai wani bakuri ko kuma ba'ari wanda ni bai san wanda a Tukur an barsa ba. Amma ta waya muna mutunta junanmu, kuma mun ka so mu haɗu mu wa kowa juna ta abubuwa na arziki a rabu. To abin da muka so mu waga ƙungiyar mun ka haɗa ta, kowa ya zan uwan kowa, da rasuwa da ɗaura aure mu ya iya haɗuwa gaba ɗaya ɗinmu ƙungiyoyin mu guda uku. Ba za mu so rashin mutunci ba ko abin wanda ya sai yana da wani mugun hali, to don Allah shi daina kashe zai irin Adamu Kwaifa.
Haka ne.
Su zo mu haɗu mu ci gaba da lurorinmu, saboda wannan irin da cijo idan ana yin shi, idan ana haɗuwa da shi, to za a wace lamurukan gaba ɗaya.
Haka ne.
Kowa ba zai da kowa ba. In mutum na da wani mugun hali, don Allah ya to a gyara, a ci gaba da tafiya.
Kun yi tunanin ku haɗu gaba ɗayan ku ƙungiyoyin nan guda uku domin ku ga kun magance irin wannan matsala ɗin?
In Allah ya so za mu haɗu gaba ɗaya, gaba ɗaya ɗin mu ƙungiyoyin nan guda uku za mu haɗu mu yi mitin. Duk inda Alai Tanko da harkar magina ya kira, in Abuja ya kira, in Kano, in kuma Sokoto. To in Allah ya so gaba ɗaya ɗin mu za mu haɗu. In Allah ya so wanda ma bai iya kai kai ne mu Gurma da gehen Gurma da ne kam ga wanda muke dinga, to za mu iya ɗauka ko mutum nawa ake so mu kai su wannan wani mutum ɗin.
Haka ne.
In Allah so kuma za mu yi shi.
To alhamdulillah.
Sannan ina ga maka canji, za su ga canji idan mun kai taron ga birnin Kebbi na haɗin ƙungiya ta Gurmaɗa. To za mu yi taro, amma ba mu ajiye ranar za mu yi taro ba.
Haka ne.
To idan mun kasa rana, to in Allah ya so kowa zai shawo abin da za mu yi.
Haka ne. To alhamdulillah. To Alhaji Tukur Ambursa, mun gode da wannan lokaci da kama kuma irin waɗannan mutane wanda suke shiga rigan mutane masu mutunci suna zamba cikin aminci, ko in ce ana zargin su suna zamba cikin aminci, to za mu ba zargi ba ne. To Allah ya kiyaye.
Ina ji in hito ka kare kai ne da zargin da an kai mai.
Haka ne. To mun gode, Alhaji Tukur Ambursa.
Umaru Gundumi fasa ƙwaya.